Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, ɗan adam a koyaushe tsakankanin yanayi guda biyu yake rayuwa. Yana cikin wata ni'ima, ko dai yana cikin wata ni'ima wadda dole ne ya yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a kanta, ko yana cikin aikata wani zunubi wanda dole ne ya nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala a kansa. Saboda haka yanayin ɗan adam ba zai gushe ba tsakankanin waɗannan abubuwa guda biyu, ko dai cikin ni'ima ko kuma cikin laifi. Dole ne ya kasance a koyaushe mai lazimtar godiya ga Allah da kuma istighfari. Ya lazimci alhamd wal istighfar, godewa Allah akan ni'imominsa waɗanda ba sa ƙididdiguwa, da kuma istighfari da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Bawa mumini har kullun yana ƙara sanin Allah ne, yana ƙara samun yaƙini game da sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala, yana jin girman Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa, yana jin girman sha'anin Ubangiji a cikin ransa. Bawa har ko da yaushe yana ƙara sanin Allah subhanahu wata'ala da addininsa, yana ƙara fahimtar Allah subhanahu wata'ala, kuma yana ƙara samun basira dangane da addinin Allah da zamantowarsa mai bautar Allah subhanahu wata'ala. Yana tattare da wannan a cikin dukkanin yanayinsa, a lokacin da yake cin abinci ko yake shan abin sha, ko yake bacci ko ya farka daga bacci, da cikin maganganunsa da ayyukansa duka, yana halarto da girman Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma yana hararo gazawarsa da kasawarsa wajen tsayawa da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala. Don haka wannan yana ƙara masa ƙaimi wajen ya nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan lamuransa, a cikin dukkan al'amuransa. Saboda haka neman gafarar Allah subhanahu wata'ala babban sha'ani ne, al'amari ne babba da bawa ko da wanne lokaci ya kamata ya kasance cikin wannan yanayi na neman gafarar Allah subhanahu wata'ala akan laifuffukansa, akan gazawarsa da kasawarsa. Musulunci ya zo ya nuna mana girman sha'anin neman gafarar Allah da tsayawa da neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Za mu ga daga cikin abubuwan da suke nuna girman sha'anin neman gafarar Allah subhanahu wata'ala, za mu ga yadda Allah ya haɗa istighfari da tauhidi. Tauhidi shine abin da yake gusar da shirka daga tushenta, yake tumɓuke shirka daga tushenta, asalin tushen shirka. Shi kuma istighfari shine yake kawar da rassanta gaba ɗaya, domin zunubai wasu rassa ne na shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Tauhidi yana gusar da shirka, istighfari kuma yana gusar da zunubai waɗanda rassa ne na shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Za mu ga Allah subhanahu wata'ala a wurare daban-daban a Alƙur'ani ya haɗa tsakanin tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma neman gafara. Allah yake cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah. Annabi yana gaya wa al'ummarsa kada ku bauta wa kowa sai Allah, kuma lalle ni gare ku mai gargaɗi nake mai bushara. Sannan ku nemi gafarar Ubangijinku kuma ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka yi haka, Ubangiji subhanahu wata'ala zai jiyar da ku daɗi har zuwa wani ajali ƙayyadajje na rayuwarku, sannan duk mai falala Ubangiji ya cika masa falalarsa. Kaga anan Ubangiji sai ya haɗa batun bautar Allah shi kaɗai wanda shine tauhidi da kuma neman gafarar Allah. Haka nan a inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, yake faɗa wa annabinsa cewa fa'lam annahu la ilaha illallah, ka sani babu abun baucewa, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan ka nemi gafarar zunubinka, ka nema wa muminai maza da mata gafara. Anan ma Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kalmar la ilaha illallah, ya haɗa ta da kalmar tauhidi.
Saboda kalmar tauhidi ita ce kalmar da take tumɓike shirka da dukkan nau'o'in shirka yayin da bawa ya tabbatar da ita a rayuwarsa. Haka da istighfari kuma shi yake kakkaɓe zunubai, yake kawar da su daga rayuwar bawa. Haka nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayanin sayyidul istighfari, istighfarin da ya fi kowane girma da daraja da falala da ɗaukaka, sigar da tafi kowace, Annabi sai ya haɗa tsakanin nau'ukan tauhidi duka da kuma wannan istighfari, don haka ya samu ɗaukaka. Ce sayyidul istighfari shine yayin da bawa zai ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, ya Allah kai ne ubangijina, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Khalaqtani wa ana ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, ka halicce ni kuma ni bawanka ne. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, ina nan a bisa yarjejeniya da alkawari da muka yi da kai gwargwadon iyawata. A'udhu bika min sharri ma sana'at, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aiwatar. Wa abu'u laka bi ni'matika alayya, ina komawa gare ka da godiya bisa ni'imar da kai min. Wa abu'u bi dhanbi, ina komawa gare ka da zunubaina. Faghfir li, ya ubangiji ka gafarta min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan kalma da safe sai Allah ya karɓi ransa kafin yamma, to zai samu shiga aljanna. Haka nan wanda ya faɗe ta da yamma Allah ya karɓi ransa kafin gari ya waye, shi ma Annabi ya ce da khalal janna, shi ma zai shiga aljanna. Saboda haka wannan kalma, wannan siga ta istighfari ta samu wannan ɗaukaka saboda an haɗa ta da kalmar tauhidi. Sun haɗu a wuri guda sai ya zama shine mafificin istighfari ko sigar istighfari da bawa zai yi. Sannan daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman sha'anin istighfari, za mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa istighfari da manya-manyan ayyuka na addini waɗanda kansa addini yake tsayuwa, kamar sallah, kamar azumi, kamar sallah, kamar hajji, da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin sha'anin sallah. Allah subhanahu wata'ala yake bayani akan wasu bayinsa na ƙwarai, ke cewa ba sa wato ɗan bacci kaɗan suke yi da daddare, da gefen asuba kuma za su yi ta istighfari, wato za su cika dare da sallolin nafilfilu, gefen asuba kuma za su yi ta istighfari. Haka nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake cewa as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Bayin sa na ƙwarai su ne waɗanda suke masu haƙuri, masu gaskiya, sannan kuma masu ciyar da masu tsayuwa da bautar Allah, alqanitin, masu dawwama bisa bautar Allah, sannan kuma masu ciyar da dukiyarsu dan Allah, sannan masu istighfari a gefen asubahi. Wannan yana nuna maka girman sha'anin istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo a hadisin Thauban wanda Imam Muslim ya rawaito, yana cewa da zarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, farkon abin da yake cewa astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, sai yayi istighfari bayan ya gama sallah nan take. Haka nan Aisha radiyallahu ta'ala anha kamar yadda zo cikin sahihaini take cewa yayin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da surat Iza jaa nasrullahi wal fath, wanda a cikinta Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ya nemi gafarar ubangijinsa tare da gode masa, fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi tare da gode wa ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, lalle shi ya tabbata mai karɓar tuba ne. Tace yayin da wannan sura ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kasance a cikin sujjadarsa, in yayi sujjada sai ya riƙa cewa subhanaka rabbana, subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Tsarki ya tabbata gare ka ya ubangijinmu, tare da gode maka.